Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo Tantagaryar 'Yar Aiki, kashi na 22. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta wallafa, wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum nake muku fatan alkhairi. Yana gama faɗa Farida haka rai a ɓace, sanin da ta yi masa zai iya yin fiye da haka ma, don haka ta haƙura ta shiga gidan baya. Nan ya fara tuƙi suka fita daga gidan. Can sun fara tafiya Farida ta ce, "Am yaya Alhassan, na ce wannan wace ce a cikin danginku?" Farida ta faɗa cikin siyasa da dariya. Bai kai ga yin magana ba A'indo ta ce, "Ke kam kin damu da kanki sai kin san ko ni wace ce, me ruwanki ne wai? Kin ga ki fita daga harkata, na fahimci 'yar rainin hankali ce ke, ba na son shishshigi." Zaro idanu Farida ta yi ta ce, "Ke ni kin san ko wace ce kuwa? Ni kike faɗa wannan banzar maganar?" Idanun A'indo tuni suka yi ja ganin shi Alhassan ba ma ya kare ta, ko ɗazu ta faɗa mata magana amma bai tsawatar mata ba. Da ƙarfi ta ce, "Aje ni nan, ba zan iya tafiya da wannan karyar ba." A tsorace ya taka birki ganin ran wacce yake ƙauna ya ɓaci ya ce, "Haba Aisha, me ya zafi haka, ki yi haƙuri mana." Buɗe ƙofar motar ta yi ta fita, wani haushin kanta take ji. Me ya sa ma ta biyo shi gashi yanzu ba abin da zai ja mata bayan raini. Ganin da gaske take ya sa Alhassan jin zafin Farida ya juyo rai a ɓace. Ya ce, "Kin gani ko za ki ja min ki min asarar fitowa." Fitowa ya daga motar ya buɗe gidan bayan ya ce, "Kin ga malama, fice ki shiga abin hawa ki tafi gidanku. Dama ni na ce zan kai ki, yanzu na fasa." Kuɗi ya fito ya jefa mata ya ce, "Ga shi nan, shiga mota. Sa'a kika yi da yanzu ba na wulaƙanta mata saboda wani dalili, amma wallahi yau da sai kin raina kanki." Sakaka da baki Farida ta tsaya tana kallon sa cike da baƙin ciki da takaici tare da jin muguwar tsanar A'indo, sannan ta ɗauki alwashin sai ta ɗau fansar abin da A'indo ta yi mata. Ganin ba za ta fito ba ya finciko ta tare da watso mata kayanta. Ya rufe motar shi tare da janta a tsiyace ya bar gurin ya tarar da Indo wacce take tafiya. Bisa hanya yana isowa daidai wajen ya tsayar da motar. Ko rufe ƙofar bai yi ba ya fito. "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban yi haka don wulaƙanci ba ko tozarci. Kawai sanin da na yi miki ne na san za ki iya gyara ta da bala'inki, shi ya sa na yi shiru na bar ki da ita." "Au, dama ni ka ɗauka uwar bala'i kenan ko? Don Allah ki yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Ina nufin ki mata bala'i. Don Allah ki dawo kamar yadda na ɗauke ki na mayar da ke." Ganin yadda ya marairaice ya sa ya ɗan ba ta tausayi ta juya tare da ta yi mishi magana ba. Sauke ajiyar zuciya Alhassan ya yi tare da jinjinawa. Duba yadda yake roƙonta kamar zai duka mata tana wulaƙanta shi, amma sam baya ganin laifinta. Sai da ta shiga mota da sauri shi ma ya zo ya shiga ya tuƙa suka fara tafiya. Sun fara tafiya ta ce, "Zan siyi askirim." To akwai inda ake saidawa yana da daɗi, ba sai a nan ba. Mu je na kai ki." Share shi ta yi ba tare da ta kuma kula shi ba, kai ka ce 'yar mulki. Suna zuwa wajen suka fito suka je inda ake siyarwa. Nan ya ce a ba su, ya ba da kuɗi aka ba shi gilas ɗin. Kallonsa Indo ta yi ta ce, "Ka gani fa ban ce ka siya min ba, me zan yi da abin da ya fito daga hannunka?"
Juyawa ta yi ta fiddo da 1000 a jakarta ta ba mai saidawa ta ce a bata. A wannan karon kam ran Alasan ya ɓaci gaba ɗaya, ji ya yi kamar ya yi kuka ko ya samu sauƙin abin da yake ji. Me yasa zuciyarsa ke kai shi inda ake wulaƙanta shi? Tabbas ana yi wa Allah ma kuskure a roƙi yafiya kuma ya yafe. Me yasa shi ba za ta yafe mai ba? Ko wannan masifofin da ya ta shiga ya isa a ce yanzu ta haƙura. Tunda ta ga irin masifun da ya yi ta shiga ta dalilinta. Tabbas zai je wajen malami a dinga yi masa rubutu, Allah ya sa ya dangana game da ita, Allah ya raba shi da santa ko zai huta. Yana ji yana gani ta siya a gaba ɗaya tunani ya tafi da hankalinsa, wanda ya gusar masa da hankali bai ma san ta gama ba. Sheƙeƙiya Indo ta kalle shi, ganin bai da alamun gusawa ta ja tsaki ta fito waje. Keke napep ta tara ta faɗa masa inda zai kai ta ta shiga. Jin ana faɗin ranka ya daɗe ga sauran canjinka, wannan maganar ta dawo da shi daga dogon tunanin da ya shiga. A firgice ne ya dawo hayyacinsa, nan ya fara dube-dube da waige-waige yana neman A'indo amma bai ganta ba. Da sauri ya tambayi masu sai da ice cream ɗin suka ce ai ta fita daga nan. Da sauri ya fito suna cewa ga canji amma ina ba ta su yake ba. Fitowa ya yana ta waige-waige inda zai ganta amma bai ganta ba, hankalinsa ya bala'in tashi. Don a tunaninsa ko sace ta aka yi, tuni cikinsa ya kaɗa. Nan ya fara dudduba gari lungu-lungu da saƙo-saƙo bai ganta ba. Nan ya fara tambayar mutane yana nuna hotonta da ke wayar shi. Kowa sai ya ce bai ganta ba. Yana ta neman ta ne aka kira sallar magariba, gaba ɗaya ya rikice wani tunani ya faɗo masa. Ya ɗauki waya ya kiran Hajiya, tana ɗauka ya ce yauwa mom, Aisha ta dawo gida. Hajiya ta ce ni ma kiran da zan maka kenan na tambaye ka me ya tsayar da ku har wannan lokacin. Kashe waya ya yi ya aza hannu a bisa kai. Ita kuwa Indo fitarta ta shiga a daidaita ta faɗa masa inda zai kai ta, wato gida. Shigar take da wuya ya fara gudu da ita, nan ta ce, haba malam na faɗa maka idan za mu ka bi wata hanya amma sai gudu kake da ni. Sorry madam, ki yi haƙuri, wata tsohuwa ce ba lafiya. Shi ne zan ba da magani a bata, sai na kai ki, don Allah ki yi haƙuri. A'indo ko jin tsohuwa ce ba lafiya ya sa ta tausaya ta ce, ba komai. Abin mamaki suna isowa ba inda suka tsaya sai gani ta yi an hangame gate mai adaidaita ya shige da ita. A matuƙar tsorace take kallon mai adaidaitan. Ji ta an jawo ta, shi kuwa mai adaidaitan ya juya ya fita daga gidan a tsiyace aka rufe gidan. Cikin tsoro A'indo ta ɗaga kai daga wanda ya finciko ta da ƙarfi haka. Ta yi baya ta zaro idanu a gigice ta nuna mutumin da yatsa ta ce dama kai ne. Oh, na gode sosai wanda suka Na gode sosai da kika iya kika gano ni. Murmushi Bashir ya yi tare da ƙoƙarin matsowa kusa da ita, da sauri ta ƙara ja da baya. Ta yi tuntuɓe da wani dutse ta faɗi a wajen. Ƙafarta ta fashe. Amma sam ba ta ji zafin ciwon ba saboda yanzu ji take wanda ke gabanta ya fi zafin ciwon sau dubu. Dukawa ya yi tare da sakin murmushinsa ya ce welcome baby, na yi kewarki. Ya faɗa tare da shafa fuskarta. Runtse idanu A'indo ta yi tare da faɗin kar ka ƙarasa wannan banzan hannun naka ya taɓa jikina, mugu kawai azzalumi. Gashin kanta ya kama ya ja ta a ƙasa sai da ya isa da ita ƙofar wani falo sannan ya saɓe ta da ƙarfi ya shigo da ita. Ihu A'indo take da neman agaji amma ina ba hali. Bashir kai wani irin mugu ne ɗan iska wanda bai san darajar ɗan adam ba. Bara ka ji na rantse da Allah tun muna shaidar juna ka bani hanya na tafi. Idan ba haka ba kuma wallahi lahira za ta yi baƙo. Nan ne ya saki wata dariya ya ce yarinya kina da abin dariya.
Ya marairaice fuska kuma ya ce, "Haba Aisha, idan na yi miki message ba kya ɗauka, ba kya reply, haka idan na yi miki waya ba kya ɗauka. A ƙarshe ma kika sani a blacklist. Haba don Allah Aisha, ki zo mu yi zaman mu. Nan kin ga ke ba wani dangi ne da ke ba bare a wani damu da ɓacewarki. Ki zo mu zauna, na miki alƙawarin zaman farin ciki a gidan nan, ki yi yanda kike so." Murmushi Indo ta yi ta tashi kamar ba ita ba, ta yi dariya ta ce, "Allah ko, kar ka damu, amma bara nan da ɗan bara mu samu abin da za mu ci tukunna, yunwa nake ji." Washe baki ya ce, "Alhamdulillah, kin haƙura kenan. Mai zai hana kuwa Bashir, bara dai yanzu na dafa wani abu, idan na ƙoshi sai mu yi magana." Kicin ta nufa yayin da shi kuma ya yi wani tsalle ya haye saman kujera. Yana tsallen murna tare da kecewa da dariya ya ce, "Ai dole ta so ni ko don kyauna, wallahi zaman mu za mu yi, ba uban da ya isa ya raba mu." Indo kuwa tana shiga ta dama rigarta doguwa ce tana da aljihu. Ko da ta ga yayin da mai adaidaita sahun ya rugo da ita ya ɗauki wayar tashi a aljihun rigarta. Ta ɗauki wayar tashi a aljihun rigarta. A lokacin da ta shiga kicin kuka ne ya kusa kubce mata. Ta yi sauri ta shiru ta kama bakinta. Sai da ta fito da wayar daga aljihu, numbers ɗin Alasan ta sa, har mamaki ta yi ya aka yi ta haddace ta haka. Kira ɗaya biyu Alasan ya ɗauka bayan ya samu gefen titi ya tsaida motarsa. Don tun da ya rasa inda Indo take yake ta yawo gari-gari cikin garin yana neman ta kamar mahaukaci. Lambar ta ya gani wacce dama yana da ita, ya yi saving ɗinta, da sauri ya ɗauka. Har bakinsa na rawa wajen magana, "Hello Aisha, kina ina? Kin tada min da hankali. Yaya Alasan, please ka zo ka raba ni da wannan mugun. Bashir shi ne ya sa aka sato ni, ga ni nan a gidansa. Ina kicin, please ka zo ka ɗauke ni." Idan ran Alasan ya yi dubu kam a lokacin ya ɓaci. Gaba ɗaya kansa hayaƙi yake masa, jijiyoyin kansa har tashi suke. Kiran Idrisa ya bayan Idrisa ya ɗauka ya ce, "Maza ka bani adireshin wannan ɗan iskan tsohon mijin Aisha." Ya ce, "Yaya lafiya, ka ga na ce ka bani ko?" Saurin bashi ya yana bashi ya kira Hajiya ya ce, "Hajiya, maza ki je gidan tsohon mijin Aisha don ina ga ɗan uwa yau zuciyarsa ta tashi, kar a yi kisan kai domin na ji ba alamun lafiya." Ya salam Hajiya ta ce ta tashi ta hau sama don ɗaukan hijabinta. Shi kuwa Alasan a ɗari ya ja mota kamar zai tashi sama sai ga shi a unguwar. Kwankwasa gidan ya yi sai ga mai gadi ya buɗe. Bindiga ya dungura mai gadi ba shiri ya maza ya ba shi hanya yana rawar jiki. Yana shigowa mai gadi ya arta a guje ya bar gidan. Shi kuwa Alasan da sauri ya ƙarasa falon, yana zuwa ya ɗaga murya, "Aisha, kina ina?" Bashir da zaune sai da gabansa ya faɗi amma ya dake ya ce, "Kai malam, lafiya za ka shigo min gida ba a koya maka sallama ba ne?" Wani mugun kallo Alasan ya wurgo masa wanda ya kaɗar mai da ‘yan hanjin cikin shi. Bashir da gudu Indo ta fito ta nufi Alasan da gudu ta rungume shi tana kuka ta ce, "Ka ga wannan mugun ne ya sato ni." Ƙara rungume ta yana shafa kanta alamar rarrashi. Bashir ya zaro idanu waje ya ce, "Dama ke ‘yar iska ce, shi ne kika kira kwartanki da ya zo. Da ya zo me zai yi? Wallahi Indo sai na baki mamaki." A wani irin ƙarfi Alasan ya janye Indo daga jikinsa ya nufi Bashir. Bai yi wata wata ba ya kai ma bakinsa naushi ba shiri Bashir ya riƙe baki. Don tuna haƙorinsa ɗaya ya fita, baki ya fara jini. Ca kuma wuyansa ya makure Alasan. Alasan ya ce, "Kai ɗan gidan uban waye, wane gangancin ne ya kai ka ka taɓa min mata? Dama ina da haushinka, ƙyale ka na yi in ban da akuyanci ka saki mata sannan ka dinga bibiyarta.
To uwar me za ka yi mata? Bashir zai kuma magana, Alasan ya kuma naushinsa. A nan ne ya maƙure shi ya fara saka masa duka ta ko'ina. Naushin da yake tun Bashir na iya ramawa har ya kai ya kasa. Jina-jina da jini Alasan ya mishi ya jawo shi. Ko gani baya yi, aikin dukansa kawai yake. Tuni Bashir ya sume amma Alasan ya ƙi saurara mishi. A Indo ko kaɗan bata ji tausayin Bashir ba, illa ma wani so da take ji yana mamaye zuciyarta. A yau duk wata ƙiyayya da take yi masa ta kawar, ta maye gurbi da so. Hajiya ce ta shigo gidan ita da Idrisa, abin da ta iske ne ya tsorata ta. Da sauri ta je ta riƙe Alasan, shi ma Idrisa haka ya riƙe Alasan. Hajiya ta ce, "Kai wai me haka? Kashe ɗan mutane kake son kai ne?" Bashir ya ɗebo ruwa ya watsa ma. Alasan ya je ya ɗebo ruwa ya watsa wa Bashir ya dawo hayyacinsa. Hajiya ranta a ɓace ta tambayi Alasan da har yanzu jikinsa ke rawa, gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Ji yake kamar ya kashe Bashir. A Indo ta rugo ta rungume Hajiya tana kuka, ta ce, "Hajiya, sato ne ya sa aka yi. Shi ne na kira yaya Alasan. Dama yana kira na tare da yi min text a kan wai na yi haƙuri na dawo gidansa. Ganin ya takura min shi ne na saka lambar shi a blacklist. Shi ne yau ya sa aka sato ni lokacin da muke je wajen siyan ice cream. Na fito ina jiran yaya Alasan ya sa wani mai adaidaita ya sato ni." Sa Indo har da ƙarya wai ta fito tana jiran Alasan. Ran Hajiya kanta ya ɓaci, kallon Alasan ta ce, "Ka yi min daidai," sannan ta kai kallonta ga Bashir wanda ya farfaɗo amma idanu kawai yake bin su da shi don bai da ko ƙarfin motsa yatsan shi. Bashir, a da na yi tunanin kai ɗan mutunci ne a yanda ka yaudare mu, ka je mana da mayaudariyar fuskarka wadda ta sa muka baka yarinya, ashe ba haka kake ba. Mun yi nadamar aura maka Aisha da muka yi. Gargaɗin da zan yi maka wanda shi ne na farko kuma shi ne na ƙarshe, tun farko yara sun so su ƙulle ka amma na hana su don tausayin maraicinka duk da abin da ka yi ma yarinyata. Ka sani Aisha ‘yata ce, wallahi Allah duk ranar da ka ƙara ƙoƙarin ko da kallon banza wa Aisha, wallahi Allah ka ji na rantse maka. Ni na san abin da zan yi maka, ku fice mu tafi. Hajiya ta ja Indo, shi ma Idrisa ya ja Alasan, suka bar Bashir a nan tamkar wani gawa. Bayan sun je gida gaba ɗaya Alasan ya ƙi sakar ma Indo fuska domin cewarsa laifinta ne da ta yi haƙuri suka tafi da ba haka ba duk wannan abin ba zai faru ba. Gaba ɗaya haka Indo ta zauna cikin damuwa. Sam ba ta ji daɗin abin da ta yi mishi ba, ga shi nan taurin kai ya ja mata ya fara fushi da ita. Suna shiga gidan ya fice ɓangaren shi, Hajiya ta ce, "Aisha, je ki wanka ki ci abinci ki huta, ki fidda damuwa, insha Allah babu abin da zai ƙara faruwa." Gyaɗa kai ta yi ta wuce ɓangaren ta don yau a can za ta kwana. Idrisa ma sallama ya yi musu ya koma gidan shi inda ya tarar da Husaina yake faɗa mata abin da ya faru. Haba ai da kun bar shi ya kashe shi ɗan iska. Dubi yanda ya zo duk muka ɗauka na Allah ne ashe mugu ne. Wallahi yaya Alasan ya burge ni gwara da ya ci uban shi. Haɗe fuska Idrisa ya ce, "Ni kenan ban burge ki ba ranar da na doke shi ko? Au afuwa, kai ma ai kana burge ni. Ai kai ka fi burge ni ma, kai fa jarumin namiji ne. Haba dai, ya da kishi kuma da yayanka ne fa kake kishi da shi." Rungume ta ya ce, "Ba dole na yi kishi ba." Da dare misalin ƙarfe 11 kowa ya kwanta amma banda Indo da take ta zuwa da dawowa. Ta san cewar Alasan ya yi mata laifi amma kuma ai yanzu ya gane kuren shi. Me yasa ta yi masa haka? Duk cin fuskar da take mishi bai taɓa ɓata ran shi ba amma yau ga shi tana ji a jikinta.
Kamar ransa ya ɓaci. Wannan ya hana mata kwanciyar hankali. Hijabinta ta sa ta fito saɗaf-saɗaf ta nufi ɓangaren Alhassan. Sai da ta isa za ta ƙwanƙwasa sai kuma ta tsaya cak. Me ke damuna, me zan je na ce mishi? Anya ni ce kuwa? Ita kaɗai take tambayar kanta. Can kawai ta shiga tare da yin sallama. A falo ta iske shi zaune saman kujera yana danna system ɗin shi saman kafet. Ta ɗan zauna ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai, na san na yi kuskure." Alhassan kamar daga sama ya ji muryarta, abin ya yi bala'in bashi mamaki. Wai yau A'indo ce ke bashi haƙuri, tab yau kam ya ji daɗin shi. Ya yi sa'a kuma ga shi har ma haƙuri ake bashi, wai yau shi ne ake wa haka. Ajiye aikin da yake yi ya tura system ɗin gefe ya kai dubansa gare ta da kyau ya ce, "Aisha, ba wai na yi fushi ba ne, na san duk da ni mai laifi ne a gurinki. Amma ki sani na yi miki laifi ne a lokacin ina cikin fushi. Wallahi Aisha, idan na ce miki a da wannan abin da nake yi miki cikin hankalina nake ba, to ban yi ƙarya ba. Domin kuwa a lokacin ina cikin fushin abin da iyayena suka yi min. Aisha, a da a shirmena duk macen da ta waye ita ce komai za ta yi ba tare da ta sami jin kunya ba. Zan shiga ko'ina da ita sannan ba wanda zai raina ni a shirmena. Wayewa ita ce komai. A lokacin ban san so ba, ban san meye so ba, ban san ya ake yin shi ba. Ban san hanyar da zan bi na san sa ba. Wallahi duk matan da nake kulawa har ta yanzu wacce na aura, ba wai don ina son su ba ne, na san za ki yi ta tunani. Idan tsakani da Allah nake son ki, me yasa tun farko da baki zama haka ba? Eh to a zahirin gaskiya a da can ma tsaya. Ban tsaya na zauna da ke ba ballantana na fahimci so. Ban nutsu ba bare na yi tunanin zan fara son ki. Na yi kuskure ne amma ki yafe min. Riƙe hannun shi ta yi, abin ya yi bala'in ba shi mamaki, murmushi ta yi ta ce a yanzu kana so na, za ka iya aure na a karo na biyu, za ka iya zama da ni a kowane hali? Kasa controlling ɗin kanshi ya washe baki tare da rungume ta. Bai shirya ba. Na gode sosai Aisha, wallahi ban taɓa tunanin zan same ki ba. Allah kai ne abin godiya. Na yi miki alƙawarin zama na amana da ke, zan sanya ki nishaɗi, zan zauna da ke zama na har abada. Zan ba ki farin ciki. Allah Aisha, za ki aure ni da gaske? Kaɗa kai A'indo ta yi ta ce, "Alhassan, na kuma baka wata dama ta biyu ne, don Allah kar ka ƙara sa na tsani maza, ka nuna min tunanina ba haka yake ba." Girgiza kai yake yana hawaye na farin ciki tare da ƙara rungume ta. Ƙoƙarin zame kanta ta yi daga jikinsa, ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Ni zan je na kwanta, dare ya yi." Murmushinsa mai tafiyar da hankalin 'yan mata ya saka mata ya ce, "Haba ke kuwa amarya, ai kamata ya yi ki kwana tun da dai kin zo bikon angon naki." Zara idanu ta yi ta sha kunu ta ce, "Wato ni har na zama amaryarka ko? Kar ka sa na fasa ma wallahi." Nan ne ya ɗaga kai ya ɗaga hannaye ya dafe kan shi kamar wani yaro ya ce, "Rufa min asiri yanzu, idan kika ƙara ƙoƙarin bari na to tabbas gawa ta za a ɗauka. Ai kuwa ana zancen kirki mai ya kawo kuma na mutuwa a ciki, ni dai ba na so ka daina. To shi kenan, ki yi min alƙawarin zama da ni a kowane hali." Nan ne ta ce, "Na yi." A'indo ta faɗa tare da barin ɗakin da gudu. Da dariya ne ya koma ya kwanta ya fara tsalle-tsallen rawa kamar wani yaro. Gaba ɗaya farin ciki ya mamaye mai rayuwar shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.